To, jama'a barkanmu da saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Yau Asabar 4 ga watan Nuwamba shekara ta 2017, wanda ya daidai da 15 ga watan Safar shekara ta 1439 bayan hijirar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Shirin nan naku ne Gamo da Katar, ko kuma in ce Gam da Katar. Shiri ne na 10 wanda a yau mun yi gam da katar ne da Dr. Salihu Lukman, wanda malami ne a King Fahd University of Petroleum and Minerals, wanda yanzu ya dawo nan Jami'ar Ahmadu Bello da ke nan Zaria a Department na Water Resources and Environmental Engineering. To, masu sauraro, kaman kullum shiri ne na musamman wanda yake zuwa muku daga nan DITV Alheri Radio a kan mita 97.7, wanda yake tattaunawa akan musamman akan ilimi. To a yau wanda kamar yadda na ce wanda muka yi gamdakatar da shi zai tattauna ne, za mu tattauna da shi akan scholarship opportunities and requirement around the globe for bachelor, masters and doctoral degrees. Ma'ana a Hausa za mu tattauna ne da Dr. Salihu Lukman akan hanyoyin da ake bi wajen neman samun tallafin karatun digiri na ɗaya, digiri na biyu da digiri na uku a jami'o'inmu na gida da kuma na ƙasashen waje. Dr. Salihu Lukman, barka da shigowa.
Yawa, barka ka dai.
Masha Allah. Kamar yadda na ce mai sauraro, mun yi gamo da katar da Dr. Salihu Lukman. Dakta, muna da wani tsari da muke bi a wannan shiri na gamo da katar. Duk wanda muka yi gamo da katar da shi, to mukan so ya ba mai sauraro, ya ga mai sauraro ɗan takaitaccen tarihin shi. So kai ma za mu so mu ji kaɗan daga cikin tarihinka, saboda shirin musamman an yi shi ne saboda ɗalibai, kuma tarihi yana da muhimmanci musamman ga ɗaliban da suke so su zamo shuwagabanni ko su zama irinka ko irinku. Dakta, bismillah.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bari in ƙoƙarin taƙaita shi tarihin nawa kamar yadda ka faɗa.
Na'am.
Da farko dai ni ɗan asalin cikin Zaria ne, nan anguwan Alƙali, gidan Alƙali Lukman.
Haka.
Amma an haife ni a Kafanchan ne.
Haka.
Lokacin mahaifina yana alƙalin yanki ko gunduma, Upper Area Court Judge. Daga nan aka mai transfer ya koma Kaciya, ya koma Birnin Gwari, har ya ritaya zuwa ƙarshen 1984.
Haka.
Daga nan muka dawo Zaria, nan gidan gandunmu kenan, family house ɗinmu.
Haka.
A nan unguwan Alƙali. Na fara primary a 84 nan LEA Primary School Rimin Tsiwa, wanda yanzu sunan shi Amir Abdulkarim.
Haka. Haka.
A nan gaban gidanmu daga 85 zuwa 91. Na yi primary 1 zuwa har primary 6. Daga nan na tafi Government Secondary School Tukur-Tukur, wanda aka fi sani da Government Day. Daga 92 zuwa 97. Na je S1 to 3, na kuma SS1 har zuwa SS3.
Haka.
Bayan nan na yi JAMB, na samu admission a ABU a 99 February, inda aka bani Water Resources and Environmental Engineering.
Haka.
Na je na fara digiri na na ɗaya daga 99 zuwa 2004. Na gama a wajen August. Daga nan muka tafi bautan ƙasa 2005, na dawo 2006. Ina bautan ƙasa a lokacin muka yi interview na ɗaukan ma'aikata a nan ABU.
A ina kai bautan ƙasa?
A Wamba Local Government, Nasarawa State.
Okay.
Can ne bautan ƙasa. So muna cikin bautan ƙasan aka yi interview na ɗaukan lecturers a department ɗinmu, na zo na yi, Allah ya sa na dace. To amma saboda ina bautan ƙasa ba zai yiwu in fara aiki a lokacin ba.
Haka.
Sai na kammalawa 2006, na dawo February, na fara aiki da su a matsayin assistant lecturer.
Haka. Na'am. Haka.
Kuma na fara masters ɗina a take.
Haka.
So ne masters har zuwa 2009 na kammala.
A nan kai masters a nan Jami'ar Ahmadu Bello?
A nan ne masters.
Haka.
Duka a Water Resources and Environmental Engineering.
Haka.
Na kammala 2009 September. Daga nan ne kuma sai na nemi fita waje.
Haka.
So na nemi shi King Fahd University of Petroleum and Minerals saboda in je in yi digiri na na uku, wato PhD kenan.
Haka.
Allah ya sa na samu. Da zan tafi 2010 a January, saboda matsalan visa ban samu tafiya ba sai September 2010.
Haka.
So daga nan na tafi na fara PhD na September 2010, na kammala a November 2013, kusan shekara 3 kenan.
Shekara 3.
Na'am. Da na kammala sai ya kasance a daidai lokacin akwai wata reshe na shi King Fahd University of Petroleum and Minerals ɗin, wato campus ɗinta wanda take Hafr al-Batin. So a lokacin kuma suna so
Jiha ce kenan a ƙasar Saudi Arabia.
Eh, wata kama a ce local government ne, tunda capital ɗin shine shi King Fahd ɗin yake, shine a Dammam.
Okay. Dammam.
So akwai shi kuma University Hafr al-Batin ɗin tana wajen 500 kilometers ne daga Dammam. To amma suna da wani reshe a can a ƙarƙashin shi King Fahd ɗin. So za su buɗe civil engineering. Aka tuntuɓe ni ko ina da sha'awa, na ce eh. So daga nan ne applying, aka yi min interview, na dace, aka ɗauke ni. Aka ɗauke ni ne civil engineer na farko a department tunda ba kowa a lokacin.
Haka.
So aka bani position na assistant professor of civil engineering.
Haka.
So na tafi a January 2014. Na fara aiki a can har 2015. Sai a da da take reshe sai ta zama, sai ta samu cin gashin kanta. A maimakon da da take college a ƙarƙashin shi King Fahd, sai ta zama University of Hafr al-Batin a January 2015. So a kuma May sai aka naɗa ni a matsayin shugaban sashi na civil, wato head of department, HOD.
Dean kenan. Okay, head of department, eh, shugaban sashi.
Amma kuma department guda uku aka haɗa min a lokacin, da civil engineering, da mechanical, da chemical.
Haka. Haka.
So duka wa'annan kusan da chemical da civil mu muka rubuta curriculum ɗinsu a lokacin, tunda da mechanical su da ɗalibai.
Haka.
Daga baya kuma muka ɗauki na civil ɗin. Wannan mukami na riƙe tun daga 2015 har zuwa 2017, a sanda na yi resigning da a kan position ɗina saboda zan dawo a nan ABU.
Za ka dawo ƙasarka.
Zan dawo ƙasata.
Ka ba da gudunmawa.
Da insha Allah. So ne resigning, na dawo Nigeria June 9th June 2017.
Haka. Haka. Masha
So a yanzu haka ina nan a Department of Water Resources and Environmental Engineering. Nan nake karantarwa.
Masha To,
A takaicen takaitawa kenan.
Masha Allah.
Na'am.
Allah ya sanya alkhairi.
Amin, amin.
Shi yasa muke son duk wanda muka yi gamo da katar da shi to ya ba da tarihin shi, saboda program ne musamman aka shirya don ɗalibai.
Na'am.
Akwai ɗalibai da yawa na sani da za su yi sha'awa su zama irin ka ko su bi irin su samu wannan matakan da ka hau ka taka.
Na'am.
Allah ya sanya alkhairi.
Amin, amin.
Ina da tambayoyi da yawan gaske, amma zan so ansoshin, zan so in yi tambayoyin ni ma kaina a taƙaice.
Na'am. Na'am.
Kafin mu shiga cikin shirin, Dr.
Na'am.
Salihu Lukman,
Na'am.
nema masu sauraro shimfiɗa kan cewa za mu tattauna kan scholarship ne, ma'ana ba da tallafi na samun tallafi na karatu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ina so kai ma ɗalibai bayani ko mai sauraro, me ake ce ma scholarship ɗin nan, ma'ana me samun tallafin karatun nan.
Na'am. Na'am.
Karatun nan tun daga diploma ne, national diploma ne, HND ne, ma'ana higher national diploma, NCE ne ko B.Ed ko masters ko doctoral degree.
Na'am.
In aka ce scholarship, samun wannan tallafin karatun, me ake nufi da shi, doctor?
Na'am. So bari in kasa shi ansa na gida biyu.
Haka.
Saboda tallafi akwai kama a ce local scholarship, kama a ce a cikin Najeriya, a cikin nan na gida kenan.
Na gida kenan. Eh.
Akwai kuma overseas overseas scholarship na waje, wanda a ta wani hanya ya ɗan bambanta, amma bari dai na bi na karkasa su.
Eh, na waje. Haka. Haka.
Yawancin idan aka ce tallafi scholarship ya bambanta, ya danganta da me da me yake ɗauke ma mutum ko me da me yake ɗauke ma ɗalibi. Saboda ɗalibi akwai abubuwa da ya kamata ko kuma da suke fuskantar shi. Na farko akwai tuition fee ko kuma registration fees.
Haka.
A nan da muke kira registration fee. Akwai kaman a ce accommodation, kuɗin gida da zai kama ko ɗaki, da kuma na ciyarwa, feeding kenan, feeding allowance, da kuma kuɗin kashewa da zai sa aljihu, wato kamar pocket money ko allowance.
Haka.
Bayan nan kuma akwai kaman kuɗin littafai, textbooks. Bayan nan kuma idan ƙasan waje ne akwai kuɗin tikiti, return tickets kenan. So duk waɗannan su ne abubuwan da idan har scholarship ya kasance wato ya shafa duk waɗannan abubuwan, Ya kula da su. To wannan shine tallafi na mai gaba ɗaya. Sai dai ɗaya daga ciki idan muka duba, wani ya shafi na ƙasan waje ne. Mu na nan a cikin Najeriya, yawanci wanda ake bayarwa a cikin gida, sai dai kawai a ba da, tunda yawanci jami'o'i na gwamnati ba sa biyan tuition fee. Ba sa biyan tuition fee. So kuɗin registration ɗinsu ba shi da yawa sosai idan an kwatanta da na private, saboda su ana biyan tuition fee A private.
Tuition fee a private.
Amma a government
Shi tuition fee wani kuɗi ne na musamman.
Wani kuɗi ne na musamman wanda kaman shi za a yi amfani da shi a biya kuɗin albashi na malaman kansu.
Haka.
Da mu nan jami'o'i federal government ne ke biya. A ce idan kamar federal university ita ke ɗaukan nauyin kansu.
Take biya. Amma jami'o'i da ke zaman kansu, Da makarantun kimiyya da fasaha ko kwalejin ilimi da ke zaman kansu, to su dole ka biya wannan kuɗin tuition fee ɗin. Amma na gwamnati ne ba za a biya
Na gwamnati ba za a biya ba. To shi yasa a nan yawanci sai dai kawai ka ga scholarship din sai a ba da kuɗi, a ce kaman a shekara za a ba mutum ko 50,000 ko 100,000, wanda shi kuma shi zai amfani da wannan kuɗin ya je ya biya kuɗin registration, ya je ya biya kuɗin accommodation da kuɗin abincin shi da kuɗin da zai riƙe duka. To mu na nan na cikin Najeriya yawanci haka scholarship ne yake, duk da yake idan mun zo can ciki za mu ƙara bayyanawa kowanne. Amma na ƙasan waje shi kuma to shine ya karkasu. Wata jami'an, kamar yadda idan mun zo bin jami'o'in na ƙasashe daban-daban, wata jami'an ita kan za ta ce ita scholarship ɗinta ta ɗauke ma biyan tuition fee, saboda tuition fee ɗin kuɗi ne mai yawa. Bari in ba da misali na nan King Fahd University. Tuition fee ɗinsu a shekara kowane ɗalibi ya kai kaman 6.2 million naira.
6,200,000 kenan.
Eh, miliyan 6,200,000 a kuɗin Najeriya a shekara ɗaya wanda za ta ɗauke ma.
Shekara ɗaya.
To a can ƙasan waje tuition fee ɗin kuɗi ne mai yawa.
Na fahimta.
To wata jami'an za ta ce kawai scholarship ɗinta ta ɗauke ma wannan tuition fee ɗin, sauran kuɗin accommodation, kuɗin inda za ka zauna da ci da cinka da shanka da kuɗin da za ka riƙe aljihu da ticket kai za ka biya.
Kai za ka biya. Na fahimta.
Wata jami'an kuma za ta ce dukka waɗannan abubuwan da na lissafto ta ɗauke ma. Za ta ɗauke ma tuition fee, za ta baka littafai kyauta, sannan tikitin da za ka je ka dawo za ta baka shi kyauta, kuma abinci ma, sannan kuma duk ƙarshen wata za ta baka ɗan allowance, ɗan allowance wanda za ka ɗan riƙe ka ɗan sarrafa ta haka Hidiman yau da gobe, da kuma accommodation ma za ta baka kyauta.
Wanda za ka riƙe, hidiman yau da gobe.
To irin wannan shine kamar a ce ya shafi gaba ɗaya abin da ya danganci tallafi. Wata kuma za ta ce kila za ta ɗauke shi tuition fee, za ta baka accommodation, amma kila ba textbook ko kuma ba return ticket, Ba littattafai.
Ba kayan karatu, littattafai.
Wannan kuma kai za ka san yadda za ka yi ka siya. Wasu za su iya ko baka bashi ko kuma dai ko ta library dai, ta wata hanya dai daban. To wannan shine a taƙaice dai abin da tallafi yake nufi.
To dakta, kafin mu je waje, mu fara da cikin gida. Nan jihar mu na ga an fitar da sanarwa cewa 13 ga wata za su fara screening. Amma sai kuma tsarin ba da wannan kuɗin tallafi sai zo da sabon salo. Sabon salon da ya zo da shi, a shekarar gwamnatocin baya, idan mutum 100 suka buƙaci, suka rubuta cewa suna son a ba su kuɗin tallafin nan na scholarship, za a iya ba mutum 90 ma. Ba wasu ƙa'idoji kamar irin wanda wannan bana wannan gwamnatin ta zo da su. Misali, akwai abin da ake ce ma first class ko 2-1. So yanzu sun zo da cewa dole sai CGPA ɗin ɗalibi, ba za a baka ba sai ka kai 3.5. Akwai wata ka'ida da na gani ma kamar masu guje-guje da motsa jiki, wasanni, athletes kenan ko, cewa su ma ba za a baka ba sai in har ka taɓa shiga gasa ka ci ma jihar Kaduna ko gwal ko azurfa ko wani abu, kannan shine za a iya baka. To me za ka ce game da wannan sabon tsarin da aka zo da shi a nan jihar Kaduna na ba da wannan tallafi?
Na'am. Kamar yadda ne bayani akan tallafi, wato abin da zai kasance in kuɗi ne za a baka zai isa ka sai littattafai, ka biya kuɗin registration, kuma har ka riƙe ɗan wani abu a aljihu da za ka dinga dai amfani da shi na yau da gobe. To na saurari shi His Excellency, wato Malam Nasir El Rufa'i, na jin da ya yi media chat wajen ko ya kai wata guda ko ya wuce, inda yake aka tambaye shi kan cewa ya soke scholarship. So yake ƙara bayanin cewa ba ya soke ba ne kwata-kwata, ya zauna ne ya kula da cewa abin da ake bayarwa A da ba zai isa ya ma ɗalibi komai ba, ko kuɗin registration, wanda a da ana biyan kusan sciences 15,000, arts kuma wajen 7,500, kusan rabin dai.
Mm, haka. Kusan 8,000.
Kusan 8,000 kenan. Ya ce to ya duba ya ga cewa wannan ko kuɗin registration ba zai isa a biya ma ɗalibi ba, ballantana kuɗin textbook, kuɗin abinci, kuɗin accommodation.
Balle kuɗin abinci, balle kuɗin littafi.
Shi yasa sai ya ga buƙatan cewa a canza ma abin fasali. So a lokacin ya ce za a tura ma State House of Assembly domin canza ma scholarship board ɗin da suna da fasali da komi da tsare-tsare. To a yanzu sai aka canza ma abin fasali, wanda zan so mutane maybe su dan saurara da kyau, saboda bayan da zan yi, idan mutum na da buƙata zai iya samun takarda da biro domin ya dan rubuta.
Rubuta.
Da aka canza ma abin fasali, yanzu an fito da talla cewa mutane wanda suke ganin sun qualifying ko kuma za su iya applying a yanzu. To an kasa abin gida kusan huɗu ko biyar. Bari in fara da kashi na farko, wato postgraduate, waɗanda suke digiri na biyu ko na uku.
Na biyu ko na uku haka.
Su waɗannan condition ɗin ko kuma ƙa'idan shine dole sai digirinsu na farko suna da second class upper.
Daga CGPA 3.5 zuwa sama.
Second class upper shi kuma wato classification ne daga 3.5 zuwa 4.49 shine ake kira second class upper. First class kuma daga 4.5 zuwa 5.
Zuwa Zuwa 5 haka.
So condition ɗin na postgraduate, dole sai mutum yana da second class upper a digirin shi na farko.
Haka.
Na farko kenan. Sai kuma aka kasa category, aka kasa scholarship ɗin gida huɗu.
Haka.
Na farko shine ake kira need based scholarship. Wato need based scholarship shine waɗanda iyayensu ba su da halin da za su iya ɗaukan nauyinsu, ɗaukan nauyin karatunsu a jami'a.
Haka.
To su waɗannan za su applying. Zan zo in karanto wani website da ɗalibai ko iyaye za su iya shiga su downloading application form ɗin.
Wanda su iya zuwa. Wani shafi ne na wanda za su iya shiga su sauke fom ɗin da za su cika domin neman wannan tallafi.
Da shiga Na. Na'am. Sosai. So in na ɗan gama bayanin nan zan mutum sai ya ɗan tanaji takardan shi da biro domin interview an sa shi za a yi wannan watan 13 zuwa 20 ga watan Nuwamba.
Abin rubutu. Haka.
So dole duk mai buƙata ya maza ya je wannan website ɗin domin ya sauke wannan form ɗin, ya cike, ya kai can Kaduna State Scholarship Board a Kaduna.
Haka. Haka. Haka.
To na farko kamar yadda nace shine need based scholarship. Su waɗannan su ne waɗanda iyayensu ba su da hali, kaman a ce mutum baban shi ko masinja ko direba ko wani dai aiki wanda yana aiki na
Haka. Haka. Yana aiki ko na gwamnati ko kamfani, amma kuma za ka iya cewa talaka ne, ba mai ƙaramin ƙarfi.
talaka ne, ba mai ƙaramin ƙarfi. To wannan kamar yadda ya yi bayani a tuntuni, za a iya attaching kamar a ce payslip na shi baban, wanda za a tabbatar ga inda yake aiki kuma ga albashin shi. To na farko kenan, wanda form ɗin da mutum zai downloading idan category na farko, a kashi na farko kenan, ana kiran shi form 1, form 01.
Haka. Form 01.
Eh, sai kuma na biyu, kashi na biyu su ne merit scholarship. Merit scholarship su kuma su ne waɗanda suke da wanda suka cancanta.
Wanda suka cancanta. Eh.
Cancanta ya fara daga 3.5
Daga wannan makin da suka samu na karatu, darajar digirinsu ko darajar abin da suka samu a makaranta.
na karatu. Na. Na.
Kuma bayan aji ɗaya ba, sai wanda yake aji biyu.
Sai yan aji biyu. Sai daga aji biyu.
Yauwa, so da sai ka kai aji biyu ne za a iya gane CGPA ɗinka.
Na'am. So wannan sai daga aji biyu, sannan kuma CGPA ɗin mutum sai daga 3.5 zuwa sama, wato sai yana da makin karatun kenan.
Eh, to makin karatun. Eh, sai ya kai aƙalla daraja ta biyu. Ba a buƙatar daraja ta huɗu ko ta uku.
Eh, na'am.
Daga daraja ta biyu ne sai ta daraja ta ɗaya, daraja ta ɗaya.
Na'am. Na'am.
Haka.
Na'am. To shi kuma za su form ɗin da za su cike shine form number 2 02.
Haka, 02.
Eh, sai kuma disability scholarship, wato waɗanda naƙasassu kenan.
Naƙasassu.
Su waɗannan ba wani ƙa'ida da aka sa nasu.
Haka.
Su kuma form ɗin da za su sauke shine form 03.
03 haka.
Bayan nan sai kuma na huɗu shine athletic scholarship, wanda shine kamar na masu guje-guje, masu su motsa jini, masu wakiltan state a wasannin motsa jini a ko state ko a ƙasan nan ko kuma a ƙasan waje.
Wanda suke wakiltar jiha. Duk gasan da ake shirya, eh, na cikin gida da na waje wanda suke wakiltar jihar Kaduna.
Na. Na.
Haka.
Na. Su kuma dole sai sun taɓa cin medal, wato sai sun taɓa cin lamban yabo. Eh, ko kuma lamban yabo da yawa. Aƙalla dai sai dai sun taɓa ci.
Ko zinare ko, eh, na fahimta.
Ko zinare ko azurfa, amma dai sai sun taɓa ci. To su nasu sharaɗin kenan. To interview za a an kakkasa abin gida-gida ne, wanda idan mutane suka je shi website ɗin da zan karanto yanzu za su gani. Interview za a yi shi tsakanin 13 ga wannan wata zuwa 20 ga wannan wata na November kenan. To yanzu application forms ɗin za a iya samun su, wato form ɗin da mutum zai iya cikewa ko Shafin da zai ziyarta.
Shafin da zai ziyarta.
To shafin da mutum zai iya ziyarta shine scholarship.kdsg.gov.ng. Bari in ƙara maimaita: scholarship.kdsg.gov.ng. To in mutum ya je nan ɗin, zai ga sai ya yi creating kamar abin da ake kira login detail, sai ya sa email ɗin shi da wasu abubuwa, profile ɗin shi, wasu bayanai nashi.
Profile ɗin shi, wasu bayanai nashi. Da adireshin shi na email da namban waya Kuma akwai wani abu, Dakta, da na gani akan website ɗin da suka sa.
Na email na da namban waya.
Gaba ɗaya jihar Kaduna local government 23 sun kasa ta gida biyar. Nan Zaria, a sakatariyar Zaria sun zaɓi wasu local government da za su zo, musamman Zaria, Sabon Gari, Makarfi, Kudan da sauransu. Cikin garin Kaduna Scholarship Board su ma an zaɓi wasu local government, Kaduna North, Kaduna South, Ikabi. So ba an zaɓi wasu. Haka haka suka kakkasa. So duk wanda ya shiga zai ga wannan bayanan, sai ya kwafa daga wace local government yake, sai ya duba daga ranar 13 zuwa 20 ga wata za a yi wannan. Dakta, ina jin mu dakata a nan na wannan, da na san kayi bayanai sosai a taƙaice. So duk mai ƙarin bayani ya ziyarci wannan website na Kaduna State Scholarship Board, zai ga cikakkun bayanai da duka wanda dakta yi. Zamanka a Saudi Arabia, ina so mu fara da ƙasar Saudi Arabia ne. Zan iya cewa shekarar ka 7 a ƙasar Saudi Arabia. To idan muka kalli ƙasar Saudi Arabia, shin waɗanne jami'o'i ne suka fi ba da tallafi ga ɗaliban ƙasashen waje domin yin karatun boko ko karatun addinin Musulunci ko karatun Larabci?
To, a jami'o'in da suka fi ba da tallafi ga 'yan ƙasashen waje wanda 'yan Najeriya su ma suke ciki, akwai guda biyu ƙwarara daga ciki. Akwai na farko King Fahd University of Petroleum and Minerals, wanda nan na je nima na yi, wanda sai kuma bayan nan akwai Jami'atul Islamiyya wanda take Madinatul Munawwara. To kaji jami'o'in wanda kamar yadda na faɗa, ko kuma zan ƙara bayani dai daga baya. A nan King Fahd University a wannan shekaran kai, wanda shekara 2 da ya faru an ɗan samu matsala na visa. To gaskiya mutane ba su je da yawa ba, amma A shekarun baya da suka wuce.
Bana.
Amma a banan nan masu PhD da suka je kawai an ba 'yan Najeriya wajen 18 guda Eh, su 18, guda 12 sun tafi.
18.
An ba kuma 'yan masters wanda ake kira full time students kenan, an ba su kaman guda 60, wanda gaba ɗaya suna da visa na kaman a ce 'yan masters wajen 400. To a cikin 400 nan guda 60 an ba 'yan Najeriya.
Masha
To su ma Jami'atul Islamiyya su ma suna ba 'yan Najeriya da yawa, wanda daga baya in dai bayani ya bayani za mu zo kuma, tun da can su kuma yanzu bayan na Arabiya da suke da na sun fito da sashen boko.
Sun fito da sashen boko.
Da dai daga baya za dai mu bi kan wannan.
To, Dakta, menene ake buƙata kafin ɗalibi ya samu karɓuwa a waɗannan jami'o'in guda biyu na King Fahd University of Petroleum and Minerals da kuma ita Jami'atul Islamiyya da ke Madina?
Na'am, to nan na farko bari in fara da shi King Fahd University of Petroleum and Minerals wanda muke kira KFUPM. Na farko sharaɗi shine CGPA, wato darajar da mutum ya kammala digirin shi. Dole sai ya kasance CGPA ɗin shi yana da aƙalla 4.2 out of 5.
4.2.
4.2 out of 5. Idan mutum ya shiga website ɗin na graduate school, har yanzu sun rubuta 3 out of 4, wanda equivalence ɗinmu na namu, tunda mu nan over 5 ne, zai kasance 3.75 out of 5.
Dama ina so wannan
3.75 out of 5. Amma a gaskiyar magana shine ba wannan ake bi ba, saboda competition, wato masu applying sun yawa. So waɗanda suka wuce wannan minimum requirement ɗin sun yawa. To a hankali sai suka dinga matsawa da shi, amma wannan ba wai ba su canza ba na website ɗin. Mu ma saboda akwai abokina da yake aiki a nan graduate school ɗin ne a can, wanda su ne suke tantance ɗaliban da komi. To su ne suke faɗa mana asalin shin wani CGPA suke amfani da.
To a yanzu a engineering da sauran courses, minimum in dai mutum zai apply sai yana da CGPA na 4.2, wanda 4.2 kaga second class upper kenan.
Haka.
Ya ma kusa ya kai first class.
Kuma mu a Najeriya ai second class upper, wannan matakin karatun na biyu, daraja ta biyu, tana fara daga maki 3.5.
Eh.
3.5.
3.5, haka ne.
To su ba su buƙata sai dai 4.2.
Sai 4.2.
Akwai aiki.
Sai 4.2. Amma akwai ɗan rahusa kaɗan ga waɗanda suke za su yi applying for sciences, physics, chemistry da mathematics.
Haka. Haka.
Su can suna karɓan daga 4.0.
To me ake buƙata ga wanda shi kuma ba digiri na biyu zai ba, wanda zai digiri na farko?
To nan ne kuma za mu je kan wannan.
Okay.
Mai digiri na farko.
Na farko.
Eh, za mu je kan wannan.
To.
So na farko shi CGPA ɗin nan, saboda gaskiya idan mutum ma bai kai minimum CGPA ɗin nan ba, daga graduate school ba ma za su tura file ɗin shi zuwa department ba kwata-kwata.
Matsala.
So saboda haka in mutum ya ji GPA ɗin shi kamar yana da 4.1 ko 4.19 ko da 4.199 ne, ba za su karɓa ba.
To.
Dole sai ya kai wannan ɗin. Sannan gaskiya akwai ƙa'ida, akwai ƙa'ida.
Su dama ga su garin ƙa'ida. Kuma ga bin ƙa'ida.
Ga bin ƙa'ida, saboda a lokacin da suke ma 3.75, wallahi da abokina yana da CGPA ɗin shi 3.74, kaga 0.01 ne kawai babu, 3.74, amma wallahi suka ƙi karɓa.
Ba alfarma. Ya
1, Eh.
0.01 ne ma. Tashin.
Wallahi suka ƙi. To na farko kenan. Na biyu, akwai wasu jarabawa da dole mutum sai ya yi su kafin A'a, kafin ka je.
Idan ka je. Tun a nan Najeriya.
Tun a nan Najeriya, duk da yake zan ƙara bayani, akwai ɗan rahusa kila da za a iya ɗan samu, amma tun a nan Najeriya, wato wasu abin da ake kira standardized tests ne wanda a America ne suke shiryawa.
Haka.
Na farko akwai TOEFL.
America suke shiryawa daga America koko suke shirya
Eh. Daga America suke shiryawa. Nan kuma mutum zai yi shi ne abin da ake kira internet based test.
Na fahimta.
Za ka je akwai center center da suke yin waɗannan exams ɗin.
Eh. Wanda kana nan Najeriya, Zaria kana yi, daga can America suna kallon.
Kana nan. Eh.
Na fahimta.
So yawanci ma kana gamawa za ka ga sakamakonka saboda is internet based.
Haka da kanka. Eh, ta kwamfuta ake yi.
Ta kwamfuta ne.
Haka.
To akwai na farko da ake kira Test of English as a Foreign Language, TOEFL. Shi wannan
Ma'ana za a gwada a ga ƙarfin yaren Turanci.
Eh, da ka iya.
Tunda yare ne na waje, ba naka ba, na yaren gida ba ne.
Na, na, na.
Haka, na fahimta.
Shi kuma wannan ana ma wanda yake yaren shi ba Turanci ba ne.
Haka.
Idan mutum bature ne ba zai yi TOEFL ɗin nan ba, amma duk wanda yake ba bature ba ne sai ya yi.
Haka. Sai ya yi don su ga ya kake da ƙarfin sarrafa yaren Turanci.
Ya sosai, sosai.
Haka.
Kuma shi level ɗin shi TOEFL ɗin, wato kaman tsaurin shi ko sauƙin shi, kaman za a iya cewa wanda ya gama secondary a nan Najeriya zai iya yin TOEFL ɗin nan ya ci.
In dai yayi karatu.
In dai ya karatu.
Zai iya cin C a English waye ko NECO, to zai iya cin shi.
Eh, eh, zai iya cin TOEFL.
Na fahimta.
Sai dai akwai wasu abubuwa da ya kamata in ɗan yi bayani a nan, saboda shi TOEFL ɗin nan zan ta maimaita shi a matsayin abin da ake nema a jami'o'i da yawa.
Haka. Na fahimta. Na fahimta.
So gwanda in ɗan tattake wuri a kan shi a yanzu.
Na fahimta. Haka.
Mutum ya kamata ya practicing. In mutum ya yi rijista daga baya, saboda daga zan ɗan maganan ko kuɗaɗen su, tunda yawanci ma in dollars ne. So shi TOEFL ɗin kuɗin shi yakan kai wajen 45,000.
To yanzu in ba zan tafi ƙasar waje in karatu ba, kawai zan iya zuwa in yi rijistan TOEFL ɗin nan in yi, in samu certificate ɗin, ban da kuma niyyan zuwa, so that nan da shekara 2, 3 in abin ya taso sai in amfani da shi, ko sai a shekaran da zan je ne zan yi?
Eh, to yanzu za mu yi maganan kaga validity kenan.
Eh.
TOEFL shi validity shi, wato mutum zai yi amfani, kamar a ce mutum in yayi WAEC kaga har muddin rai zai yi amfani da shi.
Har rai, gaskiya ne.
JAMB kuma shekara ɗaya ne.
Eh.
Amma yanzu suke neman su maida ta shekara 2 ko 3, amma ba a riga an dai kammala wannan ba.
Ba doka akan haka.
Ba a gama dokan. To shi TOEFL mutum zai iya amfani da shi har tsawon shekara 2.
Haka.
Eh, in mutum yayi yanzu to tana nan tana amfani har shekara 2.
Bayan shekara 2 zan sai na sake.
Bayan shekara 2 sai ka sake idan har za ka fita.
Na fahimta. Na fahimta.
Yanda idan za mu zo da kuma wani exam shi ma GRE, shi kuma shekara 5. Amma dai in muka gama da wannan za mu zo maganan shi GRE ɗin.
Mm.
To shi TOEFL ɗin mutum, kamar yadda na faɗa, kuɗin shi ya kai wajen 45,000.
Haka.
Shi TOEFL idan mutum zai biya a naira. Amma idan mutum zai biya directly daga website ɗin su TOEFL ɗin, wanda su ne ake kira ETS, Educational Testing Service.
Haka.
Idan mutum zai yana da credit card ko debit card, wato kamar Visa card ko Mastercard, To zai iya biya directly daga can a online, sai ya zaɓi center da yake so a nan Najeriya ya zauna ya exam ɗin.
Mastercard. Haka.
To idan zai biya direct, to ya fi sauƙi. Saboda su ma masu nan ɗin suna ɗan sa charges ɗinsu.
Na fahimta.
Amma advantage ɗin su kuma nasu.
Amma za ka biya kai tsaye ta fasahar zamani ta a bankin ka kai tsaye da ATM, wannan katin na ATM, ko za ka biya ta abin da ake ce ma internet banking, sai biya fi sauƙi saboda wayannan charges da mutum da suke sa.
Eh. Na'am. Eh. Eh. Na'am, na'am.
Na fahimta, su agent ɗin.
Na'am. Na'am, amma ko su ɗin ma sukan kuma ba da kamar abin da ke kira study materials.
Haka.
Za su baka CD da textbook da mutum zai zo, wanda kuma yana da muhimmanci.
Wanda aka je ka sa a kwamfuta, ka zauna ka bi ka karanta, ka san ka'idojin ga abun da za a tambaye ka.
Eh, ka zauna. Ka bi ka karanta. Na'am, na'am.
Na fahimta.
So wannan yana da muhimmanci. Duk abubuwan ko da ba a nan ba, ko online mutum zai iya nema ta internet ya yi downloading ɗinsu.
Haka. Haka.
Amma practicing yana da matuƙar muhimmanci a TOEFL. Ga dai shi kamar yadda dai na faɗa, wanda ya gama secondary school zai iya zama ya ci.
Haka.
Amma ko inda suka gama jami'a wani lokaci sukan yi kuma su faɗi. Saboda akwai wani part nashi da ake kira speaking.
Na fahimta.
Bayan na theory na rubutu da mutum zai yi, akwai comprehension wanda za a sa Turawa ne, Amurkawa suna ta Turanci suna bayani.
Na rubutu. Eh.
In sai ka natsu ka ji da kyau ka fahimci me suke cewa.
Za ka fahimci me suke cewa. Dan dai ana so a gane ƙarfin yaren Turanci.
Eh, ƙarfin yaren Turancinka.
Eh, ya kake jin shi, ya kake rubuta shi, ya kake magana da shi.
Mm.
Na fahimta.
Na'am, na'am. To wannan dole mutum sai ya saurara da kyau. Bayan nan kuma shi ma akwai wani comprehension da za a sa kake magana.
Haka.
Za a baka topic a take a ce ka tattauna.
Na fahimta.
To a nan kaga mutanenmu wasu yanda mutum ya tashi turancin shi irin akwai accent, ya saba za yanda yake karya harshe na turanci, dole mutum sai ya gyara da kyau saboda bature ne zai kaje ka faɗi wani kalma ka fara zai fi kana caccanzawa irin dai to ba zai ji ba.
Ma'ana yadda yake karya harshe. Na fahimta. Na gane, kamar mu Hausawa yanda muke kiran in an ce people mu ce people.
People.
Inda P yake mu sa F.
Misali, exactly.
Haka.
To dole mutum sai ya ɗan fahimci wasu kamar pronunciation na US, na America da Ingila.
Yadda ake yin su. Saboda da bambancin Ingila da America a Turanci.
Mu nan yawanci na Ingila mu muka fi bi. To su kuma America na'am, akwai bambanci.
Tun daga rubutunsu da yadda suke faɗin kalmomi akwai bambanci. Haka.
To dole mu ɗan saba da wannan. Kaga kamar yanzu in kalma ya ƙare da TORY, kamar observatory a ce a UK, baturen na America zai ce observatory.
Haka.
Kamar mandatory, baturen na America zai ce mandatory.
Eh. Haka.
Shi sai ya ƙarfafa wannan tory ɗin.
Gaskiya ne.
Idan laboratory, baturen America zai ce laboratory.
Eh. Haka.
To irin wa'annan sai ka ji kalman kaman ka ji ta kaman baka gane ba, to dole sai ka saurara da kyau.
Na fahimta. Haka. Dakta, wato mu tsaya da wannan maganan TOEFL ɗin a nan saboda lokaci.
Mm. Na'am, na'am, na'am,
Abin da nake so ɗalibai su fahimta, su mai da hankali akan yaren Turanci.
na'am.
Domin kamar yadda ka faɗa, duk wanda ya iya cin credit a English ko B ko A, to wannan jarabawa ta TOEFL zai iya ci ba matsala.
Eh, zai iya ci sosai, sosai, sosai.
Allah ya sa mu dace.
Sai kuma na ƙarshe, minimum score na KFUPM na TOEFL for masters 68 over 120.
To. 68 over 120, haka.
68 over 120. Na PhD kuma 79 over 120. Wannan na internet based testing kenan, wato wanda ake na internet.
Haka. Na fahimta. Wanda za a yi a kwamfuta.
Na'am. Sai bayan nan ko TOEFL ɗin akwai kuma wani da ake kira IELTS. TOEFL kaga na America ne, shi kuma IELTS na Birtaniya ne, na Ingila ne.
IELTS. Na Ingila ne. Haka.
Su ma mutum zai iya yi a madadin TOEFL.
Na fahimta.
Shi kuma minimum da mutum sai ya ci, su ma suna ansan wannan.
Shi ma Saudiya suna ansan shi da wasu ƙasashe na duniya haka.
Eh, sosai. So minimum da mutum sai ya zai ci da za a iya karɓan shi ne 6 over 10.
Haka.
Shi kuma kuɗin shi ya kai a cikin 10.
Sai ka ci kashi 6 a cikin 10.
Shi kuma yakan kai kusan 75,000 naira.
Ya ma fi TOEFL tsada kenan.
Ya fi TOEFL tsada.
To.
To bayan nan sai kuma akwai wani jarabawan.
Dama su Ingila abubuwansu tsada ne da shi.
Bayan nan kuma akwai wani jarabawan wanda ake kira GRE, Graduate Record Examination.
Haka. Haka.
Shi kuma yana da kashi-kashi. Akwai na lissafi, akwai na turanci wato verbal reasoning, akwai quantitative, akwai kuma analytical. So kowanne da minimum da mutum, quantitative minimum da mutum zai ci shine 156.
Haka. Haka. Cikin nawa?
Analytical na manta ko a cikin nawa ne, but amma dai wannan shine minimum score da mutum zai ci.
Haka. Na fahimta.
Sai analytical minimum 4.0, verbal 143, shi kuma kuɗin shi wajen 50,000. To GRE abin da zan ɗan ƙara bayani akai shine jaraba ne na wanda ake tsammani mutum ya gama digiri aƙalla na farko.
Haka.
TOEFL jaraba ne na wanda ake tsammani aƙalla ya gama secondary, ya gama college na secondary.
Ka gama kwaleji secondary.
GRE kuma wanda aƙalla ya gama digiri na farko.
Haka.
Saboda haka Mathematics ɗin da ke cikin na GRE kamar na O level ne, wanda ya gama secondary zai iya yin shi.
Haka.
Amma turancin da ke ciki gaskiya ba na secondary ba ne.
Na fahimta.
Ko wanda ma ya gama jami'an sai ya yi da gaske.
Na fahimta.
Saboda turancin tana da ɗan tsauri sosai sosai.
Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
Aje maganar TOEFL ɗin nan, dakta.
To.
Akwai wata matsala.
Na'am.
Still muna nan ƙasar Saudi Arabia, ba mu bar Saudiya ba.
Na'am. Na'am.
Mu a nan Najeriya, musamman arewacin ƙasar nan, muna da matsalar likitoci, muna da matsalar nurses, malaman jinya, muna da matsalar pharmacists masu harkar ƙirƙire-ƙirƙiren magunguna da sauransu. To akan ce a Saudi Arabia kusan tambayar da nake so in maka, shin 'yan ƙasashen waje suna samun gurbi ko tallafi, tallafin karatun likitanci a ƙasar Saudi Arabia?
Na'am. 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 Tallafin karatun likitanci a ƙasar Saudi Arabia wannan yana da ɗan wuya.
Tunda kaga mu a nan yanzu a nan jami'ar Ahmadu Bello, waɗanda suka yi applying za su karanta wannan medicine kaɗai sun fi mutum 4,000 wanda sun ci JAMB.
Eh. Na'am. Na'am. Na'am.
Suna da 180 sama da haka.
Na'am.
Amma gaba ɗaya gurbin karatun da za a iya ɗauka a jami'ar Ahmadu Bello bai kai mutum 120 ko 150 ba.
Na'am.
Amma wanda sun ci JAMB maki 180 zuwa sama sun fi 4,000 ko 5,000.
Na'am.
To kaga muna da matsala a arewa, duka jami'o'inmu ba za su iya ba 'ya'yanmu da ƙannunmu da 'yan uwanmu gurbin da za su yi karatun likitanci ko su je su yi karatun jinya nursing ko su yi karatun haɗa magunguna pharmacy.
Na'am.
To waɗanda suke samun scholarship su fita shine shin su a ƙasar Saudi Arabia suna ba 'yan ƙasan waje kamar 'yan Najeriya gurbin da za su zo su yi karatun medicine ko pharmacy ko nursing?
Na'am. A da, a da bari in fara da medicine in particular.
Eh.
A da sukan iya ba mutane 'yan ƙasan waje. Wato sai abin da ake kira kaman, ko kuma bari in fara daga first degree, wato MBBS kenan. Wato degree na farko na medicine ɗin kenan. Gaskiya ba su ba kusan 'yan ƙasan waje medicine degree na farko. Sai 'yan ƙasan Saudi Arabia kaɗai.
Su kaɗai ake ba.
Su kaɗai suke ba.
Haka.
Duk da yake suna da abin da ake kira kaman yarjejeniya tsakaninsu da wasu ƙasashen Larabawa da suke zuwa suna eh, da suke maƙwabtaka da su.
Wanda suke maƙwabtaka da su, su Bahrain.
Suna zuwa su za su iya su yi karatu a nan da sauransu. Amma medicine in ba kaman a ce in abin da ake kira GCC ba, wato Gulf Cooperation Council, su kaɗai ne suke iya zuwa, kaman za su iya zuwa a nan su yi. Amma 'yan sauran ƙasashe ba su ba su, saboda kuɗin da suke kashewa suna ganin 'yan ƙasan su kaɗai ya kamata su amfani da wannan. Na farko kenan. Na biyu sai kuma postgraduate studies na medicine, wato kaman a ce shine ake kira residency program. Wanda su tun da yawanci residency program shine kamar a ce equivalent to ko masters ko PhD namu.
Haka.
So shine suke kira residency program.
Haka.
To a residency program a da kaman kafin 2011 suna iya ba 'yan ƙasan waje. Suna iya ba 'yan ƙasan waje wannan gurbin. Amma shi ɗin ma 'yan kaɗan.
Suke ba.
'Yan kaɗan suke ba.
Haka.
Daga 2011 ne suka kusan daina gaba ɗaya.
Haka.
Suka daina ba 'yan ƙasan waje kwata-kwata. Wanda a da exam da mutum kamar zai yi abin da suke kira licensing exam, tunda duk wanda zai practicing a matsayin shi na likita a Saudi Arabia sai ya yi wani jarabawa da ake kira SLE, Saudi Licensing Exam. To idan mutum ya wannan jarabawan ya ci, shine zai ba shi daman ya practicing a can na farko kenan.
Haka.
Idan kuma mutum yana so ya nemi residency, akwai kuma abin da ake kira SMLE, Saudi Medical Selection Exam.
To.
SMSE, Saudi Medical Selection Exam. Wanda mutum zai zaɓa a area da yake so ya ƙware.
Haka.
Medicine ne ko surgery ne ko O&G ne, to a nan zai wannan jarabawan. In ya ci, to daga nan ne kuma sai ya je ya nemi jami'an asibitin da za ta iya bashi da take residency din.
Na fahimta.
Wanda na gaya ma zuwa 2011 kusan a lokacin ne suka tsayar, sai 'yan ƙasansu kaɗai.
Haka. Su ne kaɗai.
Amma suna iya ba mutum ya je ya aiki.
Kai likita ne daga Najeriya ko Niger, za su iya kiranka ka zo ka yi aiki.
Kai likita ne, kai nurse ne daga Najeriya, eh, za su iya kiranka a duk shekara kusan suna zuwa Najeriya su interview ma doctors da yanzu ma har nurses kusan sau biyu.
Na fahimta. Haka. Eh. Haka.
So suna zuwa su ɗiba, amma wa'annan za su je ne kawai su yi aiki. Aiki kawai za su yi, amma idan suna aikin wani lokaci abin da suke 'yan Najeriya shine za kuma su iya yin wasu jarabawa da ake kira Royal College, membership of MRC, membership of Royal College ko MRCOG ko MRCP da sauransu.
Haka.
Tunda shi wannan ba sai mutum ya tafi Ingila ba. Wanda kuma shine kaman ake kira primary exams na kaman in mutum na son karatu a Ingila, wanda dai za mu zo ƙarin bayani akan wannan shi ma dai daga baya.
Haka. To Dakta, bari na ga lokaci na ta wannan ɗinmu kafin mu buɗe layin waya.
Na'am.
Still a dai Saudiyan kafin mu koma Turai, Ingila ko can yankin Latin America, Canada da sauransu.
Na'am. Na'am.
Bayan waɗannan jami'o'i guda biyu, Jami'atul Islamiyya da ke Madina da kuma ita King Fahd University of Petroleum and Minerals.
Duk da dai shi ke ban zo na Jami'atul Islamiyya ba, shi ma da nata ka'idojin da ban karanto ta ba. Wannan kawai da na fara karantowa na King Fahd University ne, Jami'atul Malik Fahad.
Haka.
Eh, shi kaɗai ne wannan. Duk da yake akwai ɗan inda suka haɗu.
Eh.
Kaga na TOEFL su ma Jami'atul Islamiyya idan mutum zai na Turanci suna buƙatan ta.
Eh.
To kuma akwai wasu ƙa'idoji da kuma suke nema na Jami'atul Islamiyya.
Haka. To zan so ka taƙaita ne saboda tambayoyina na da yawa kuma suna da muhimmanci.
To bari to shikenan.
Amma bari in haɗa maka da wannan.
Okay.
Bayan waɗannan jami'o'in guda biyu, shin akwai wasu jami'o'i a ciki a ƙasar Saudi Arabia ko a maƙwabtanta da suke ba da tallafi ga ɗaliban ƙasashen waje, kuma me da menene suke buƙata kafin ɗalibi ya samu wannan karɓuwa?
Eh, akwai jami'o'i na gefen Saudi Arabia wanda suke maƙwabtaka da ita kamar su University of Qatar da suke kira Qatar University, akwai kuma Kuwait University da kuma University of Bahrain da Oman, wanda su ɗin ma jefi jefi sukan ɗan bayar, amma su gaskiya sun fi bayarwa ga PhD in particular, wato digiri na uku.
Mm. Haka. Mm. Mm. Digiri na uku.
Eh, gaskiya sun fi bayar, amma shi ɗin ma dai jefi jefi, saboda matsalan kaman yadda zan ƙara bayani, a Saudi Arabia karatu na digiri na farko
Eh. Haka. Haka.
yawanci kusan jami'a ɗaya ne dai wanda a ce mutum na Najeriya zai iya applying ya iya samu, shine Jami'atul Islamiyya, digiri na farko.
Mm.
Duk da yake da wasu 'yan jami'o'i kaɗan da mutum zai ɗan iya samu, amma shi ma na harkan Arabiya da kuma Musulunci kamar Ummul Qura da kuma a Riyadh ma akwai Imam Muhammad da Imam Muhammad University.
Haka. Yawwa.
To nan ɗin ma za ka iya ganin duk 'yan Najeriya ɗaya biyu haka haka.
Biyu.
Amma dai Jami'atul Islamiyya ne gaskiya za ka yi mutum zai iya applying digiri na farko ya samu.
Daga nan. Mm.
Amma na boko gaskiya kusan ba su bayarwa sai idan mutum yana zaune a ƙasan. Babanka na can ne, kana zaune a ƙasan, ka taso a can, to idan ka kai shiga jami'a kai jarabawansu na can ka ci, to za ka iya samu.
Mm. Mm.
Amma mutum daga Najeriya kawai ya tafi can wai yana so ya digiri na farko a kaman sciences ko boko, to gaskiya yana da matuƙan wuya. Saboda ko da a ce mutum ba scholarship yake so ba, wai kaman in yana da kuɗi yana so ya biya, to ba za su karɓa ba.
Haka.
Su can ko da tunda suna da private universities, jami'o'insu a can ƙasan sun kusan kai 35, na gwamnati sun kusan 30.
Mm.
To amma ko da na private ɗin dole sai kana zaune a ƙasan, sai kana da abin da ake kira residence permit, iƙama, ko residence ko resident identity a ƙasan.
Mm. Kana da izinin zama a ƙasar. Mm.
To sannan ne idan kana so ka je private ka biya sai ka je.
Mm. Mm.
Ba kawai daga nan Najeriya kamar yadda ake zuwa ko Birtaniya ko America ba, kawai ko kana da kuɗi ka ce za ka biya ka tafi.
Mm. Haka.
To can gaskiya sai kana zaune a ƙasan tukuna.
Na fahimta.
To.
Dakta, bari mu tsallaka daga Gabas ta Tsakiya zuwa mu tsallaka zuwa America da Canada, wato North America kenan, arewacin yankin America ko in ce Latin.
Na'am. Mm. Na'am. Na'am.
Wane ƙarin haske za ka yi ma masu sauraro game da samun tallafin karatu ga ɗaliban ƙasan waje a can da kuma abubuwan da suke nema kafin ɗalibi ya samu karɓuwa?
Okay. Na farko a kamar North America, wato kamar America da Canada kenan, idan mutum ya yi digirin shi a abin da ake kira ABET Accredited University.
Mm.
ABET su ne kamar matsayin NUC namu, National Universities Commission kenan.
Mm. Commission, eh.
To shine su kuma a can a US su ne suke kiran shi ABET, Accreditation Board for Engineering and Technology.
Mm. Mm.
To idan mutum ya yi karatu a jami'an da take da ABET accreditation, to yana da kaman in ce yana standing chance na ya samu, kaman a ce idan zai je digiri na biyu ne ko na uku.
Mm. Mm.
Na farko kenan.
Mm. Haka.
Na biyu, kusan duk jami'o'in Amurka suna neman mutum sai ya yi TOEFL ko IELTS wanda na yi bayani a baya.
Mm. Haka.
Duk jami'o'in Amurka in dai har kai ba bature ba ne. Duk da yake wasu jami'o'i kaɗan za su iya ɗauke ma mutum wannan TOEFL ko IELTS idan ya zo daga kamar nan ƙasashen da renon Ingila, wato Anglophone countries kenan.
Mm. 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 Mm.
Za su iya ɗauke mai wannan saboda sun san nan da Turanci muke abubuwanmu da karatunmu da komi.
Mm. Haka. Mm.
Wasu za su iya su ɗan ɗauke. Dan bayan nan kuma akwai wani jarabawa da na yi bayanta a baya, shine GRE, Graduate Record Examination.
Mm. Mm.
Nan ma kusan yawancin jami'o'in Amurka dole sai ka yi wannan. Kuma in ka ci shi da kyau, in ka samu sakamako mai kyau, zai ƙara ma daman samun tallafi.
Mm. Mm. Mm.
Saboda in ka ci sakamako mai kyau ma, tun ka su jami'o'in da kansu za su dinga turo ma da email cewa, tunda idan kai jarabawan, sakamakon ka za a tura ma jami'o'i a Amurka.
Haka.
To su jami'o'in da kansu za su dinga turo ma cewa gashi gashi GRE score ɗinka ka ci da yawa, kai applying scholarship ɗinsu.
Mm. Mm.
Saboda ko kafin na tafi a lokacin har wasu jami'o'i sun nemi na applying, na fara applying ɗin.
Haka.
To sai kuma na samu na can King Fahd, wanda a lokacin gaskiya ban da sha'awan zuwa can yamma.
Mm. Ka fi natsuwa ka je ƙasar, eh.
Eh, so na fara applying, ina samun na Saudiya kawai sai na aje sauran, sai na ba su.
Sai ka bar su. Dakta, ina so in buɗe layi, amma kafin in buɗe layi mai sauraro ya shigo.
To.
Menene za ka ce game da samun tallafin karatu a Birtaniya da yankin Turai wato Europe da kuma nahiyar Australia?
Eh. To a yankin Turai, tun ba UK ba inda muka fi zuwa, na farko akwai wani requirement kenan na farko wanda kusan in mutum ya samu wannan zai iya samun tallafi.
Mm. Mm.
Idan mutum ya tafi masters, tunda gaskiya yawanci generally scholarship na digiri na farko yana da wuya a ko'ina.
Mm. Digiri na biyu.
An fi samu daga na biyu zuwa na uku. To yawanci ma na ukun, wato PhD, shi ya fi yawa a ko'ina.
Haka.
Saboda shi ne aka fi yawanci a UK, kaga akalla sai an shekara 3.
Mm.
A American universities, a American system kuma sai kai wajen shekara kusan 4 ko 5 ma.
Mm. Kana yin digiri na uku.
To an fi samun kana yin digiri na uku, to an fi samun sakamako mai kyau.
Kuma a nan ne ake bincike da yake kawo ci gaba a kowane fanni.
Eh. Na, na.
Mm.
So an fi samun scholarship a wannan.
Haka.
To idan mutum ya je UK yana masters, ko ya je ya biya ne ko scholarship ne, idan ya gama da distinction a masters ɗin shi, kusan yawancin jami'o'in automatically suke bashi PhD.
Mm. Mm. Suke biya. Saboda su za ka ga abin da na gani a Ingila, ko in ce abin da na sani, na ɗan sani a kai, akwai kamfanoni da ke zuwa suna zuba kuɗi a jami'o'i.
Mm. Na. Na.
Idan kun samu wanda zai bincike a digiri na uku kan kaza, mu za mu ɗauki nauyi.
Na. Na. Na.
Akwai kaza, kamfanoni na zuwa, masu arziki na zuwa, 'yan kasuwa na zuwa.
Na. Mm. Na. Na.
So wannan yana kawo musamman ita Birtaniya ci gaba, musamman harkar bincike-bincike wanda suke digiri na ukun nan.
Na. Mm. Na.
Shi yasa samun gudu tallafin karatu in za ka yi digiri na uku a can yana da kamar in ce sauƙi zan ce kenan.
Mm. Mm. Na'am. Yanda ka faɗa ɗin, in Europe ma gaba ɗaya haka yawanci karatun sa yake na digiri na uku.
Mm. Mm. Mm.
Suna da alaƙa da kamfanoni da yawa.
Da yawa haka.
Wanda wannan yake taimaka musu ko da mutum zai digiri na uku, zaka ga yawanci daga cikin supervisors ɗin shi to akwai wanda yake shi industry based ne.
Mm. Mm. Haka.
Shi ba wai academic ba ne, ba lecturer ne a jami'a ba.
Haka. Shi kamfani ne da shi yana so a yi bincike don kamfanin shi ya ci gaba ko kuma ta wannan ɓangaren abun a samu wanda zai sabon bincike wanda zai kawo ci gaba.
Shi kamfani yake aiki. Eh. Na. Ɓangaren. Na. Na.
Dakta, bari mu shigo da mai saurare.
To.
Masu sauraron mu, wannan shiri ne na Gamo da Katar, shiri na 10, kuma mun yi gamo da Dr. Salihu Lukman, wanda malami ne a jami'ar King Fahd University of Petroleum and Minerals da ke ƙasar Saudi Arabia, wanda yanzu ya dawo nan jami'ar Ahmadu Bello da ke nan Zaria, yana Water Resources and Environmental Engineering. Mai sauraro, za ka iya shigowa kai tsaye cikin shirin akan wannan namba 08039413772 ko kuma 09093532225. Ma'ana za ka iya shigowa ta wannan namba ta 0 080394137772 ko kuma 09093532225. Dakta, mun samu wani akan layi.
To.
Wa alaikum salam.
Malam Malam Sani Dakta Ubangiji Allah saka muku da alkhairi.
Amin. A gurguje da wa muke magana?
Na Shaibu na Masarai kasuwar Dan Magaji Zaria.
To Malam Sha'ibu, tambayar ka Dakta na ji.
Yadda Dakta ya bayyano wannan ko da ba buɗe layi ba gaskiya ba ta ba ma tambaya ɗaya.
Haka.
Tambayan shi ne Dakta, kamar yadda tallafin na ke ba a ƙasashe kamar Saudiya da sauransu. Ma ta Dakta, a ƙasar mu Najeriya ta yaya za a yi ko masu kuɗi ko masu irin abun faɗa a jini ko manyan kamfani ko 'yan kasuwa su sa wannan a cikin harkar kasuwanci, Dakta?
To Sha'ibu, mun gode. Hello? To mun rasa wannan. Hello?
Assalamu alaikum.
Wa Alaikum salam.
Ana magana da Abdulrazak.
Muna magana da?
Abdulrazak daga Anguwar Alkali Zaria.
To, muna jin ka Abdulrazak.
Muna godiya da wannan shiri da ake yi.
Haka.
Akwai kamar magana jami'atul Islamiyya da ake yi.
Haka.
Mun san da ba su yin harka na boko kafin.
Haka.
To amma yanzu kuma sun buɗe harkan boko, ba mu sani ba sun fara rolling program sun ko ba su fara ba.
To, za ka ji bayani daga bakin dakta.
Yawwa, sai dai kuma shine idan sun fara din, kamar na ji dakta ya ce da wahala suke ba mutanen da bayan ƙasan su scholarship ba haka.
Na digiri na farko.
Na digiri na farko, eh.
Haka.
So shine dama bayanin.
To, mun gode, mun gode Abdulrazak.
Eh, mun gode, Allah saka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin. Wa alaikum salam.
To, Bala mai anguwa daga bakin kogi Zaria.
To, Bala mai anguwa, muna jin ka.
Fatan alheri kawai zan muku, a tashi lafiya.
To, mun gode Malam Bala. To, Dakta, ka ji dai wa'innan Shu'aibu na masta tambayan da yi. A gurguje zan baka minti 2.
Na'am.
Tambayan da yi da kuma shi Abdulrazak mai anguwa.
Na'am.
Ai, Abdulrazak daga anguwa Alkali.
Na'am.
Haka.
Tambayan na farko shi Shu'aibu ɗan Magaji Zaria na master, okay, da yake cewa kaman ta ya za a yi 'yan kasuwa su shigo cikin wannan harka.
Shu'aibu na masta, eh. Haka.
A ƙarshe daga ciki dama na yi bayanin yadda kaman masu son tallafa ma mutane, wanda ɗaya daga cikin misali da zan bayar wanda kwanan nan ya faru shine Indimi da wani babban attajiri, ina jin ko Muhammad Indimi, eh, Muhammad Indimi, eh, ɗan Borno, wanda aka yi fira da shi ina jin a Daily Trust kan saboda ya tallafa mata jami'a a America, ya gina mata tiyata, aka yi ta cece kuce.
Haka. Haka. Muhammad Indimi na jihar Borno. Haka.
So aka yi interview da shi, ya faɗi me yake ma tallafin da yake bayarwa a harkan ilimi.
Ilimi a
Ya ce yana da foundation, Indimi Foundation, da suke ba da tallafi da ake zuwa ƙasan waje a karatu, wanda ya yi bayani har na wannan shekaran slot ɗin da aka ba ma Borno State da Kano da ina da sauransu.
Haka.
So na farko kenan. Na biyu akwai ma Dangote Foundation. Eh, shi ma haka da akwai wannan.
Haka.
Bayan nan a nan ko a nan Zaria na san a lokacin nan akwai wani Bashir Alhaji da yake ba da tallafi tun ba waɗanda ke karatun medicine ba a nan Zaria. Yakan sa a karɓo da takardunsu da komi, za a tara su a ba su wani tallafi. To abin da zan faɗa kenan.
Zeda ma suna wannan.
Ga kuma Zeda, ga kuma Zeda.
Ga Zeda, haka. To, me za ka ce game da shi?
Sai kuma shi na biyu Abdulrazak Anguwan Zaria da yake Anguwan Alƙali, Anguwan Alƙali.
Eh, Abdulrazak daga anguwar Alƙali. Eh, maƙocinka ne ma.
Ya, da yake cewa shin an fara courses na turanci a can Jami'atul Islamiyya?
Eh.
Eh, an fara. A yanzu hakan nan kusan ma akwai colleges guda uku.
Kuma suna ɗaukan ɗalibai na waje daga aji, daga digirin farko.
Kuma suna ɗaukan ɗalibai daga digirin farko, kuma na tabbatar akwai 'yan Najeriya ma a ciki, saboda akwai abokina da yake aiki a registrar a can ɗin, wanda ko jiyan nan, shekaran jiya sai da muka fira da shi, akwai 'yan Najeriya da aka ɗiba.
Masha Allah. Eh. Masha Allah. Haka. Haka. Haka.
Akwai colleges guda uku, da College of Engineering wanda akwai civil da mechanical da electrical, akwai College of Computer Science and Systems Engineering, akwai kuma College of Sciences.
Haka. Dakta.
Medicine ma za su buɗe a can ɗin.
Haka. To, Dr. Salihu Lukman, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Zan roƙi wani alfarma.
Na'am.
Ina da tambayoyi za su kai guda takwas ko 10.
Na'am.
Zan so shirin mukan yi duk sati ne, ranar Asabar ƙarfe 9 zuwa 10.
Na'am. Na'am.
Kuma yau na so in sanar da baƙon da za mu tattauna da shi sati mai zuwa.
Na'am.
Amma saboda mahimmancin wannan bayanin da kai game da tallafin karatu na digiri na ɗaya, na biyu da na uku, gaskiya tambayoyina ba su shige ba.
Na'am. Na'am.
Zan so in zai yiwu ko da hali sati mai zuwa ka dawo mu ɗora daga inda muka tsaya.
Na'am. Insha Allah babu matsala, zan dawo.
To Allah ya kai. Mai sauraro, na san ka ji yadda muka tattauna da Dr. Salihu Lukman, kamar yadda na ce malami ne daga jami'ar King Fahd University of Petroleum and Minerals, kuma yanzu ya dawo nan jami'ar Ahmadu Bello don ya ba da nashi gudunmawar. Dakta, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Insha Allahu sati mai zuwa ranar Asabar kamar daidai wannan lokaci ƙarfe 9 zuwa 10 za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Allah ya kai mu.
Mai sauraro, a nan duka duka shirin namu na Gamo da Katar ya kawo ƙarshe. Sai dai a tara Asabar mai zuwa daga ƙarfe 9 zuwa 10. Allah ya ba mu alkhairi. A madadin shugaban gidan gabaki ɗaya Mahmud Abdullahi Barwa, sai shugaban shirye-shirye Abdullahi Ibrahim, sai ni da na shirya kuma na gabatar Ismail Muhammad Sahabi nake cewa Allah ya ba mu alkhairi.